Assalamu alaikum ya ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga littattafan addininmu. Daga nan Taskar Al'umma, wacce aka samar da ita domin ku, ku al'umma, da fatan za ku gyara zama domin jin fassarar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan Taskar Al'umma. Hadisi na farko cikin Arba'una Hadis an karɓo daga sarkin muminai, baban Hafsi, Umaru ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda a gare sa. Shi ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya, kuma kowane mutum akwai abin da ya yi niyya. Dukkan wanda hijirarsa ta kasance saboda Allah da manzansa, to sakamakon hijirarsa tana ga Allah da manzansa. Wanda kuma hijirarsa ta kasance saboda wata duniya da zai samu ko wata mace da zai aura, to sakamakon hijirarsa shi ma tana ga abin da ya yi hijirar dominsa. Shugabannin masu rawaito hadisi ne suka rawaito, su ne baban Abdullahi, Muhammadu ɗan Ismail, ɗan Ibrahim ɗan Mugirata, ɗan Bardi ɗan Zuba, mutumin Bukara, da baban Usaini, Muslimu ɗan Hajjaju, ɗan Muslimu Kushairiyun, mutumin Naisu Bara, a cikin ingantattun hadisansu guda biyu, kuma su ne mafi ingancin littattafai ababen tsarawa. Sadaqallahul Azim. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su.